'Yan sandan kwantar da tarzoma sun sauka garin Bokkos don dawo da dawwammamen zaman lafiya a ƙaramar hukumar. An gudanar da bikin a masarautar Argungun na shekara ta 2025. Sama da ɗalibai 5,000 ne za su fara karatu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai. A haka nake cewa assalamu alaikum. 'Yan sandan kwantar da tarzoma ƙarƙashin jagorancin mataimakin babban sifetan 'yan sanda na ƙasa DIG Kwaza Hidali ce sun sauka ƙaramar hukumar mulki ta Bokkos a jihar Plateau, tare da yin kira ga ɗaukakin al'ummar Bokkos da su kai rahoton nan dukkanin wanda ba su yarda da shi ba, tare da yin kira ga ɗaukakin al'ummar da su ci gaba da yin bincike da kuma nuna dukkanin wanda suka tabbatar da cewa yana da hannu a lokacin da ake gudanar da tarzoman ga jami'an tsaro mafi kusa da su. Mataimakin babban sifetan na ƙasa ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da ɗaukakin al'ummar na garin Bokkos, da yake ba su tabbacin cewa nan ba da daɗewa ba za a ƙara samun dawwammamen zaman lafiya, duba da cewa a yanzu haka an sami zaman lafiya a garin. Ministan ma'aikatar kuɗi tare da takwaransa na tattali da tanadi sun gudanar da wata bita yadda za a ƙara bunƙasa tattalin ƙasashen Afirka da kuma Afirka ta Tsakiya baki ɗaya. Wannan ya zo ne a wani taron masu ruwa da tsaki karo na huɗu wanda hukumar nan ta hana shige da fici tare da hukumar nan ta hana fasakori suka shirya ma ƙasashen Afirka domin a daƙile ta'addanci da kuma hana shigowa da kayayyakin da aka haramta a shigo da su. Duba da cewa a yanzu haka mafi yawancin ƙasashenmu na Afirka ana samun yawaitar ƙananan makamai a hannun al'umma. Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya yi kira ga ɗaukakin al'umma da su dage da neman manyan mukamai zai haifar da ɗa mai idanu. Basaraken ya bayyana haka ne a lokacin da yake amsar bakuncin wata tawaga da take buƙatar ci gaban al'umma a fadarsa da take Birnin Zazzau. Wakilinmu Sagir Muhammad Awal na da ci gaban labarin.
Mahukunta hukumar jin ƙai da ci gaban yankuna na jihar Kaduna sun ziyarci fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau ne domin shaida ma sarkin irin nasarorin da hukumar ta samu a ɓangarorin ilimi, kiwon lafiya, samar da ruwan sha, tsaftace muhalli ga yankuna daban-daban a faɗin jihar Kaduna. Mai Martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmadu Bamalli ya buƙaci hukumomin gwamnati a ƙasa wajen samarwa da kuma aiwatar da aikace-aikacen da za su bunƙasa rayuwar al'umman ƙasa.
Murna ƙwarai da gaske kuma mun tabbatar da wannan developmental projects wanda ke mutane wanda za su samu better dividends of democracy da ake ciki, sannan kuma empowerment irin gashi nan a ciki through wayannan projects da aka yi.
Shugaban hukumar jin ƙai da ci gaban yankuna na jihar Kaduna, Muhammad Mu'azu Muƙaddas, ya ce hukumar ta shirya tsaf wajen bunƙasa yankuna fiye da 100 a faɗin jihar kan ababen more rayuwa a wannan shekarar.
Akwai kuma ƙungiyoyi haka na mata da maza, mutum 5,229 su ne waɗanda yake suka samu horarwa ta gudunmuwan da muka ba da, sannan wasu daga cikinsu ma suka samu kuma kayayyakin da suke buƙata na yin wasu takalma, a koyan ɗinki da sauransu. Waɗannan mutum 5,229 suna amfana daga ciki. Banda waɗannan akwai masu ƙananan jari wanda muka ba da taimako daga miliyan 1, wasu 500,000, wasu 300,000, wasu 200,000. Mutum 1,335 su ne suka amfana daga wayannan livelihood support or livelihood grants da muka ba da a bara shekara 2024.
Sannan ya buƙaci sarakuna iyayen al'umma wajen kira ga al'ummomin da suke da buƙatan kayayyakin more rayuwa a yankunansu domin a samar musu. Hukumar jin ƙai da ci gaban yankuna na jihar Kaduna a shekarar 2024 ta gudanar da aikace-aikace iri daban-daban har 192 a yankuna 192 da ke a ƙananan hukumomi 23 A faɗin jihar, a inda fiye da mutane 200,000 suka amfana. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Masarautar Argungun da ke jihar Kebbi ta gabatar da wata bikin kamun kifi na shekara ta 2025 game da daba a garin. Wakilinmu Abdulrahman Muhammad Bawa ya rubuto cewa bikin kamun kifin da ya hada da kaɗe-kaɗe, bushe-bushe gami da sauran wasannin gargajiya. Ga wakilin namu ɗauke da ci gaban labarin.
Masarautar Argungu na ɗaya daga cikin masarautu guda huɗu da ke jihar Kebbi. Argungu tsohuwar masarautar Kabi, ana kuma kiranta da Kabawan Kanta. Shahararriya ba wai kaɗai a shahararren bikin kamun kifi na Argungu ba, har ma da tarihin jajirtattun mayaƙa da suka kare masarautar daga hare-hare daga waje tsawon shekaru aru-aru. Bikin Daba na al'adu na shekarar 2025 ya baiwa mazauna yankin damar ganin sarki a cikin cikakken adonsa. Hawan sallah na bana ya fara ne a filin Idi na Argungu, inda ya ratsa manyan tituna a cikin tsohon birnin, inda ya jawo 'yan kallo daga nesa da ko'ina. Bayan babban hawa na Daba, an baje kolin kaɗe-kaɗe da raye-raye daban-daban na masarautar a fadar Mai Martaba Sarkin Argungu, wanda ke nuna ɗimbin al'adun gargajiya na yankin.
Matasa su tashi su tsaye a kansu, su nemi na kansu, kada su kwanta ga 'yan siyasa sai sun yi musu komi.
Duk da cewa ba taro ne na jawabai ba, Mai Martaba Sarkin Argungu Dr. Sama'ila Muhammad Mera ya yi jawabi na hikima ga talakawansa.
Ilimi fitilar duniya, in ji masu ilimin magana. Ina kira ga al'ummarmu birni da ƙauye mu tabbatar 'ya'yanmu maza da mata sun samu ilimin zamani da na Islama.
Taron na Argungu Daba da Al'adu ya baje kolin al'adun gargajiya na masarautar, wanda ya ba da dama ta musamman na musayar al'adu da biki don farfaɗo da tarihin Kabawa a jihar Kebbi. Daga Argungu ta jihar Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Mataimakin shugaban jami'a Usman Danfodiyo da ke Sokoto ya yi kira ga sababbin ɗalibai da su zamo jakadu na gari, musamman a lokacin da suke gudanar da karatunsu a jami'a Usman Danfodiyo da ke garin Sokoto. Mataimakin shugaban jami'a ya bayyana haka ne a lokacin da sababbin ɗalibai suke fara karatu da aka ɗauke su sama da guda 5,000. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na da ci gaban labarin.
Waɗannan su ne sabbin ɗaliban da suka sami gurbin karatu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, suna karɓar rantsuwa a wata sabuwar tafiya ta neman ilimi. Jami'ar, wadda aka kafa a shekarar 1975 a matsayin ɗaya daga cikin jami'o'in gwamnatin tarayya kashi na biyu, ya zuwa yanzu jami'ar da ke da tsangayoyi 17 ta yaye dubban ɗalibai da suka yi fice a gida da waje, suna ba da gudunmawar ƙwarewarsu ta haƙiƙa a fannoni daban-daban. Shugaban jami'ar, Farfesa Bashiru Garba, ya taya sabbin ɗaliban murna tare da jan hankalinsu kan sabon yanayi da kuma ƙalubale da ke tattare da shi, inda ya buƙace su da su guji abokan banza, su yi aiki tukuru don kammala karatunsu cikin lokacin da aka ƙayyade, su bi dokokin jami'ar, su zama jakadu na gari ga iyalansu da jihohi da kuma ƙasa baki ɗaya.
Lokacin da aka kammala sababbin ɗalibai
To take full advantage of the resources available to you.
domin
Engage with your lecturers, participate in extracurricular activities, and build meaningful relationships with your peers.
rantsuwa na cewa kuma za su bi ƙa'idodi da dokokin jami'a. Sannan kuma wannan shi ke nuna cewa ɗaliban yanzu an tantance shigo matsayin
To our staff and parents, I thank you for your unwavering support.
Akan karatun da suka fara a jami'ar, Farfesa Garba ya tunatar da su cewa waɗanda suka nuna halaye na gari da karatu ne kawai ake ba su takardar shaidar digiri, inda ya umarce su da su kauce ma ayyukan da ba su dace ba, su shiga ƙungiyoyin ɗalibai da kuma amfani da kayayyakin da ake da su don gudanar da karatunsu. Ya kuma bayyana ɗaliban a matsayin fata ga makomar ƙasar nan, ya kuma gode wa gwamnatin tarayya da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan ƙoƙarin da suke yi na bunƙasa ilimi a ƙasar nan. Wasu daga cikin ɗaliban sun kasa ɓoye farin cikinsu da fatansu nan gaba.
Aka mana rantsassuwar mu da farko, ina fatan kuma in ga na kai ƙarshe, na gama digiri na lafiya.
Gaskiya. Muna ma mu fata masu tahowa su ma Allah ya ba su sa'a samu admission cikin makaranta mai albarka.
Jami'ar za ta gudanar da bikin cika shekaru 50 a watan Satumba na wannan shekara a yayin taron ta na yaye ɗalibai. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Hukumar samar da ilimi na bai ɗaya game da makarantun sakandare sun samar da wani sabon daftarin doka yadda zai ba da damar a bunƙasa ilimi a faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Wakilinmu Abidu Inusa na da ci gaban labarin.
Sanannen al'amari ne cewa makarantun firamare da na sakandare a faɗin jihar Katsina sun dawo hutu domin fara zangon karatu na uku na shekara ta 2024 zuwa 2025. Sabili da wannan dawowa makaranta, ma'aikatar ilimin firamare da sakandare ta jihar ta samar da wannan daftari wanda ya ƙunshi tsare-tsare waɗanda ake sa ran aiwatarwa a yayin zangon karatu na uku a makarantun firamare da sakandare da ke faɗin jihar Katsina.
Muna da sati 15 a wannan zango na ilimi da aka koma zango na uku. To shine muka ga cewa a kowane sati dole yasa za mu fito da yadda za a yi tsari, yadda za a kula da implementation ɗin ilimi, harkar ilimi.
Ma'aikatar ta kuma samar da wani tsari na tantancewa tare da bin kadin ayyuka na yau da kullum na makarantu, inda ta samar da wata manhaja wadda za ta riƙa tattara bayanai da kuma ƙidaya ta makarantu da ma ɗalibai a ɗaukacin makarantun firamare da sakandare da ke jihar Katsina. Haka zalika, ma'aikatar ta ƙirƙiri wani shiri mai suna "Daga Gona Zuwa Madafa", wato Farm to Kitchen a turance, wanda ke da zumar cusa ma ɗalibai son aikin gona ta hanyar horar da su dubarun aikin gona daban-daban.
Bai kamata a ce sati 15 ya tafi ba babu tsari. Tun gini tun ran zane, shi yasa farkon wannan term ɗin muka ƙayyade kowace rana akwai jarabawa na JAMB ma da za a yi. To duk wannan daftari ya shafi waɗannan abubuwa.
Zangon karatun na uku dai na shekarar 2024 zuwa 2025, wanda ya fara a ranar Litinin 7 ga watan Afrilu, za ya kare ne a ranar Juma'a 18 ga watan Yulin 2025. Daga Katsina, Abidu Inusa, labarun NTA.
To kada shafa, labarai da rahotannin suna zuwa muku ne sashen labaru na al'amuran yau da kullum. A dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Shin kana buƙatar yi ma mota ka garan bawul ko yi mata wasu 'yan gyare-gyare, ko kana buƙatar sayan sabuwar mota? To albishirinka, kamfanin da ke gyaran mota na Auto Beauty Service ya ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi motarka. Domin sun tabbatar da cewa motarka ita ce ƙimarka. Suna da ingantattun kayan gyara da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi mota. Tun daga 'yan gyare-gyaren yau da kullum zuwa manyan gyare-gyare da za su dawo da motarka cikin hayyacinta. Babban burinsu shine gamsar da abokan hulɗarsu da taimaka musu wajen ganin sun mallaki motar da suke buri. Hanzarta zuwa babban ofishinmu domin shawo kan dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, ko ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya, wato 08035892688 ko 08099278020, ko adireshinmu na yanar gizo autobeautyservice@gmail.com. Auto Beauty Service, wurin da ya kamata ka kai motarka domin dawo maka da ita tamkar sabuwa.
Barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. A bisa al'ada a ƙasar Hausa maza ne suke gudanar da shugabanci gami da sarautan gargajiya, amma a dingin ta ƙaramar hukumar mulki ta Ganye a jihar Adamawa abin ba haka yake ba, mata ne suke gudanar da sarauta a garin. Inda basarakiyar dingin ta yi kira ga gwamnatin jihar Adamawa da sama musu ababen more rayuwa da suka hada da asibitoci gami da ruwa da sauran makamantansu da ababen more rayuwa baki ɗaya. Wakiliyanmu ta haɗa mana rahoto na musamman, ga yadda rahoton ya kasance.
A yankin arewa maso gabacin Najeriya, An yi wani gari da suka yi riƙo da al'adunsu na gargajiya tun iyaye da kakanni, wanda ya sha bamban da mafi yawancin garuruwanmu na Arewa, inda mace take mulkan jama'an garin cikin ƙwarewa da hikima. Nan ita ce ƙauyen Dingim kenan, wanda ke ƙarƙashin hukumar Ganye da ke Adamawan Najeriya. Akan kira ƙauyen kuma da Arnaɗo Debbo cikin harshen Fulanci, inda Yagawun Dingim ita ce sarauniya.
In those days, males were ruling. But unfortunately, whenever
A baya can maza ke mulkin garin, amma da zarar sun hau mulkin sai su mutu cikin kankanin lokaci. Da aka ba mace sai ta daɗe tana mulki. Daga nan mata ke mulki a garin.
And since then they started.
Na gaji kujerar nan ne daga mahaifiyata. Shekarun haihuwata 75, kuma ni ne sarauniya na 17. Shekara 7 kenan nake karagar mulki.
Daga yanayin shigar sarauniyar zuwa yanayin zamanta na nuni da cewa sarauniyar na taka muhimmiyar rawa wajen riƙo da adana al'adun masarautarta.
These are our tools that we used to go to.
Waɗannan abubuwan da take riƙe da shi al'adu ne, suna matuƙar taimaka mata a mulkinta.
Language. That is our cultural language, Wurumsin.
Ruwan nan farko yadda kun ganta, farko an zo ɗiba ruwan sai an cire takalma tukuna kamin a shiga. Kuma ba a ɗibawa da kwano, sai dai kwarya ko tulu.
Na daga cikin riƙo da al'adun garin Dingim shine adana kaburburan matan da suka mulki garin waɗanda suka shuɗe da kuma yanayin gaisuwa. Wannan rijiyar ana amfani da ita ne tun shekara 1954. Rawan gargajiya da waƙa mai burgewa na daga cikin al'adun garin Dingim. Rayuwa a garin Dingim na gudana ne cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Suna rayuwa ne cikin zumunci da godiya ga Ubangiji. Sarauniyar na matuƙar ƙoƙari wajen kawo haɗin kai da sulhu tsakanin al'ummanta. Tattalin arziki a garin bai bar kowa ba, ma'ana babu babba babu yaro, har mata ma ba a bar su a baya ba. Akasari maza sukan yi noma, kiwo da sana'ar ƙira. Mata kuma sukan yi sana'ar ginin tukunya da yin tokan miya. Duk da cewa al'ummar garin Dingim suna ƙoƙarin riƙo da kyawawan al'adunsu, amma suna fuskantar ƙalubale na kayan more rayuwa na zamani kamar ruwan sha, makarantu da dai sauransu.
Muna roƙon gwamnati da ta taimake mu da ruwan sha, asibiti, makarantu da sauran ababen more rayuwa.
Babu shakka Yagawun Dingim sarauniya ce mai ƙarfin mulki a yankinta, wadda take mulki cike da basira da tausayawa al'ummanta.
To yanzu kuma sai fagenmu na labarin wasanni tare da wakilinmu Abidu Inusa.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Soccer Riders ta Malumfashi na can tana shirin artabu da takwararta ta Funtuwa Sharks a wani wasan sada zumunci. Wannan wasan sada zumunci dai ya kasance wasan sada zumunci tsakanin ƙananan hukumomi, wanda kuma za a yi shi gobe idan Allah ya kai mu. Za dai a fara wannan wasa ne da ƙarfe 4 na yamma, inda za a buga wasan a filin wasa na Abubakar Labo Controller da ke garin Malumfashi. A wani labarin kuma, za a buga wasanni 9 na mako na 33 a gasar League ɗin ƙwararru ta ƙasa a ranar Lahadi. Ikorodu City za ta karɓi bakuncin Niger Tornadoes Akwa United za ta yi artabu da El Kanemi Warriors, a daidai lokacin da Nasarawa United za ta kara da babbar abokiyar hamayyar ta wato Plateau United. A sauran wasannin na mako na 33 kuwa, masu jagorantar gasar wato Remo Stars za ta kara da Katsina United, Kano Pillars za ta kwashi 'yan kallo da Lobi Stars, a daidai lokacin da Enugu Rangers za ta kara ɗaya daga cikin manyan abokan hamayyar na kudu maso gabacin ƙasar nan wato Heartland FC. A wasan table tennis kuwa, hukumar da wasan table tennis ta ƙasa ta tsabi matasan 'yan wasan table tennis guda takwas waɗanda za su wakilci Najeriya a wata gasar matasan 'yan wasan table tennis ta 2025 wadda za ta gudana a watan Yuli a birnin Lagos. Waɗannan matasa 'yan wasa dai waɗanda suka hada da maza huɗu, mata huɗu, an zaɓe su ne bayan wani atisaye na kwana 6 da kuma wata gasa ta kwana 2. Abidu Yunusa, labaran NTA.
Yanzu kuma sai fagenmu na labaran ƙasashen waje tare da wakilinmu ko abokiyar aiki na Asma'u Abubakar. Asma'u, idan kin shirya, gare ki.
Madalla Shehu Abubakar, ga kuma labaran ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar Tarayyar Turai na ɗaukar wasu matakai domin samun sauƙi a kan haraji da ƙasashen ƙungiyar. Wannan da sauran wasu labarai kamar yadda wakilin Ahmad.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta bayyana cewa za ta ɗauki wasu matakai domin kawo sauƙi a kan haraji da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya. Ƙungiyar ta yanke wannan shawara ne tare da bin sahun ƙasashe kamar su Sin da kuma Canada domin kaucewa takaddamar kasuwanci da a iya fuskanta a faɗin duniya sakamakon wannan mataki da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauka. Ƙungiyar ta EU na kallon wannan mataki na ƙara haraji a kan kayayyaki na ƙasashen ƙungiyar da kuma kimanin ƙarin kashi 104 a kan kayayyakin ƙasar Sin a matsayin wani yunƙuri na kawo tarnaƙi ga ci gaban harkokin kasuwanci a duniya. Wannan ƙarin haraji na kimanin kashi 25 a kan ƙarafa da kuma kimanin kashi 20 a kan sauran kayayyaki zai kawo cikas ga ci gaban harkokin kasuwanci. Sai dai har yanzu ƙungiyar na nazari tare da duba yiwuwar yadda za a ɗauki wasu matakai domin samun sauƙi a kan haraji na motoci da kuma sauran kayan alatu. Hukumomi a ƙasar Kenya sun buƙaci jama'a da su kula domin daƙile yaɗuwar cutar amai da gudawa a ƙasar, wacce ta sanadiyar mutuwar mutane shidda. An samu ɓullar cutar ne a sakamakon gurɓatar abinci da kuma ruwa. Cutar na kawo gudawa da amai da sakin jijiyoyi. Cutar na da matuƙar haɗari musamman ga ƙananan yara. Hukumomi a ƙasar ta Kenya sun bayyana cewa an samu ɓullar cutar ne biyo bayan ambaliyar ruwa da aka fuskanta a shekarar da ta gabata a ƙasar. Wata sanarwa daga ma'aikatar lafiya ta ƙasar na nuna cewa cutar ta yi sanadiyar mutuwar mutane shidda, kuma wasu ƙasashe maƙwabta kamar su Sudan ta Kudu na fama da wannan matsala ta cutar amai da gudawa tare da rasa mutane kimanin 700. Daraktan kula da asibitoci na ƙasar ya bayyana cewa cutar ta fi ƙamari a yankin talakawa tare da samun ƙarancin ɗaukin magunguna sakamakon janye ayyukan ƙungiyar USAID. Ya kuma bayyana damuwa a kan yaɗuwar cututtuka da suka haɗa da sanƙarau da kuma cuta mai karya garkuwar jiki. Ƙarshen rahoton kenan.
To sai kuma fagenmu na hasashen yanayi. To duka duka abin da ya sauka kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za ku ga mu tare da wasu sababbin labaran da za su zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'a Allah ya mana izinin mu kwana lafiya.